An yi bayani ko kafin zamanmu na baya, zaman ƙarshe da muka yi kafin wannan rana, shine hadisin da yake bayani akan yi wa mashayin giya wato haddi a masallaci, ko kuma ba a yin haddi a cikin masallaci, wanda ake cewa haddi yana tabbata amma in ya wanda ya kama a zubar da jini ne, to ba za a zartar da shi a masallaci ba, amma a iya zama a yi hukunci a masallaci. Alƙali an so ma in hukunci zai yi a shari'ance to ya yi a masallaci, amma zartar da hukuncin ya zama a wujiyar masallaci za a yi, ba don komai ba saboda yanayin jini da ake tunanin zai iya samuwa ga wanda ake wannan hukuncin, ko da bulala ce. Wani ai bulala da za masa yana da gautsin fata, in aka buge shi sai ya zama da jinin ya fallatsa kuma ya ɓata wani ɓangare a cikin masallaci. Shi yasa manzon sallama yake faɗa la tuqamul hududu fil masajidi. Wannan alif da lamun ta nuna istigraqiyya, kowanne ma irin masallaci, in dai masallaci ne ana sallah a gurin a matsayin masallaci, an riƙe shi masallaci, to ba a tsaye da haddi a wajen ba, ba a tsaye da haddi a wajen ba. To wannan shine hadisin da muka tsaya na sayyidina Abu Huraira a Ibn Abbas, ko za mu tashi hadisin Anas. An Anas radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisi daga sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Anas ya ce:
لقد أنزل الله تحريم الخمر وما بالمدينة شارب نعم، شراب يشرب إلا من تمر.
sharabun. Wato Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar da haramcin shan giya a cikin Alƙur'ani. A lokacin da aka saukar da haramcin giya a Madina ne, ba a Makka ba. A tashri'ul makki akwai at-tashri'ul madani. Duk abin da yake ba haddi ba, abin da ya kama na aƙida, tabbatuwar Allah, tabbatuwar manzanni, mala'iku da imani, da abin da ya shafi arkan na aiki, to a Maka aka tabbatar da shi. Amma duk abin da ya shafi haddi, hudud ko yaƙi, to wannan kuma a Madina aka. Shi yasa za a ga akwai bambanci, akwai at-tashri'ul makki da kuma at-tashri'ul madani. To wannan haddi, in an sha giya ayi bulala, in mutum yayi sata a yanke hannu, in yayi alfasha a kashe shi, ba a saukar da wannan ba sai a Madina. Yace to sanda aka saukar da haddin a hukunci akan haramta shan giya gaba ɗaya, ya ce wa bil Madinati sharabun, a lokacin fa a Madina ba wani abu da ake yin shi da giya a sha a matsayin abin sha na giya. Sharabun din yana nufin giya. Ba wani abin sha na giya da ake amfani da shi a Madina a wannan lokacin, yushrabu, da ake sha a makwafin giya, illa me?
إلا من تمر.
Sai dai da giya ake haɗa, sai da dabino. Dabino ake tsumawa, kamar yadda muka sha muka karanta a hadisin mu na Muslim cewa akwai giyar da ake ce mata hantamu, ko wadda ake da naƙiru da sauransu. To nau'i ne na giya wadda ake yi da inabi, akwai wadda ake jikata a yi ta da dabino, kuma har yanzu akwai wannan giyar da ake da dabino, har yanzu akwai wadda ake yi da inabi, har yanzu giya iri-iri ce ga ta nan da dama. To a lokacin dabino ake jiƙawa a yi giya da shi. So da haka yanzu kenan ba wani abin sha da ake amfani da shi a matsayin giya sai dabino. To kuma gashi an haramta shan giya, kenan an haramta shan dabino. Ba wani abu da ake amfani da shi a yi giya a lokacin sai da dabino. Dabino ake haɗawa a yi giya. To kuma yanzu an ce an haramta shan giya a Madina, kuma a Madina da ita ake yi. Ina fata an gane. To ba dabinon aka haramta ba, wannan umumi yake ɗauka. Duk wani abu da za a sana'anta shi a yi giya da shi ba haramun ba ne, sai in an sana'anta shi ya koma giya sannan ya zamanto haramun. Ina fata an gane. Amma dan zarar shi akan kansa wannan abun ba giya ba ne, sai in an haɗa shi da abin da aka haɗa shine zai ba da ya zama mai giya. Amma sai ya samu wasu sharaɗai, ya zama na me zai tuman yadda hankali, zai tuman yadda hankali, sannan kuma zai gusawwa da mutum kuwa a cikin jiki, Sannan kuma zai sa mutum ya wasu abubuwan da yake nuna cewa ba a cikin hayyacinsa yake ba. To na ma khamaral aqla, kullu ma khamaral aqla fa huwa khamrun. Duk wani abu da ya gusar da hankali, ya sa mutum yana ganin sama ƙasa ce ko ƙasa sama, yana kallon mace namiji ko namiji mace, yana ganin gaba ita ce baya ko baya ita ce gaba, ko yana ganin kwata hanya ce daidai ya shiga ana yayi mariza, ko yana tafiya a kwata ko yana shan ruwan kwata, wannan ko me ya sha ko me ya sa shi wannan abin sunansa giya. Shi yasa sai Anas ya yi maka wannan istisna'in a lokacin fa ba wani abu da ake sha in ba dabino ba, da shi ake giyar, amma ba dabinon aka haramta ba. Yanzu mu da ake yin ta da gero da su dawa da ake faɗa, sai ga ce akwai wata burkutuma da ake cewa ko da dawa ake yin ta. In da ka wuce lokacin bokabu kafin a yi wannan gyara, in ka wuce gurin in yamma ce za ka dinga jin me tsamin ta da warin ita wannan giyar da ake, kuma da gero da dawa da sauransu ake yi. To sai ya zauna kenan gero in an jiƙa shi za a yi ma kunu ya zamo giya? A'a, ba haka ake nufi ba. In an jiƙa shi da zummar giya kuma aka sha ya ba da abin da giya ta bayar, to ya zamo giya. Ɗauki fara, yanzu a sa fura ta yi tsami a rufe ta da wani abu, ko ba ana yi ba, mutum ya rufe ya ajiye ta sai wani abu ya taso ya girgiza ta, ta jiƙu ta yi tsami, in ya ɗauka ya sha za ta manyan da hankali. In ta manyan da hankali zai daina fahimta, in ya daina fahimta duk abin da giya take sawa wannan furar ta sa me za ta sa shi, to wannan furar sunanta giya. Da Allah an fahimta? Sunanta giya. Yawwa. Shi yasa ya ce an saukar da haramcin giya amma a Madina, kuma a lokacin a Madina babu wani abu da ake haɗa giya da shi sai da dabino. So da haka ba a haramta cin dabino ba, ba a haramta jika dabino a amfani da shi ba, amma a mai da shi da sunan giya kuma ya ba da tasirin da giya ya bayar, to na ya zama haramu. Akhrajahu Muslim. Imamu Muslim Allah ya kare da gare shi, shi ya fitar da wannan hadisin.
وعن عمر قال
Wa an karɓo daga Sayyidina Umar Allah ya kare da gare shi.
قال
Qala Sayyidina Umar yake cewa
نزل تحريم الخمر وهي من خمسة.
An haramta saukar da shan giya a lokacin ana yin giya da abubba ma guda biyar, wanda aka haramta shanta tare da cewar da abu biyar ake haɗa ta a lokacin. Kaga wancan ruwaya Anas din shi ya san cewa da dabino ne kawai ake yi. Shi ko Sayyidina Umar tun daga Makka ya san yadda ake bi ake ta'ammali da giya, ya san yadda ake haɗa. Yace to an saukar da giya a lokacin ana amfani da abin da ake haɗa giya abubuwa guda biyar ake haɗa giya da su. To an haramta giya a wannan lokacin, muna amfani da abubuwan amma kuma an haramta a yi giya da su a sha.
من العنب.
Kaji ba daga inabi, har yanzu akwai wannan giyar ta inabi, tana nan, suna nan suna sai da ita.
والتمر.
Da ta dabino.
والعسل.
To kaji ma har zuma nan, zuma ma ana yin giya da ita, zuma ana haɗa giya da ita.
والحنطة.
Da kuma alƙama ita ma ana yin giya da ita.
والشعير.
Da kuma sha'ir shi ma ana yin giya da shi. Duk waɗannan abubuwan guda biyar abinci ne amma ana yin giya da su. So da su a Larabawa zuma ma fa a wajen su abinci ce, don haka har zakkarta ana fitarwa, don ai tana karɓar ajiya kuma suna ɗaukata matsayin abinci. So da ka hadda zakka a cikin giya, a cikin zuma. Wa zai samu mana hadisi ɗaya da yake bayani akan zakka akan zuma? Na'am, hadisi ɗaya da yake bayani akan ya ana fitar da zakka a cikin zuma. To bari an ba da aje a duba Attajul Jami'u lil Usul za a samu. So da haka abu biyar ake haɗa giya da ita a lokacin: inabi, dabino, alkama da sha'ir da zuma. Wayannan suna abubuwan da ake haɗa giya da su a lokacin. Yace to Allah ya saukar da haramcin giya tun a wayannan abubuwan da ake haɗa giya da su. Na haka kuma yanzu ana yi da me? Da gero, ana yi da dawa, ana yi da alkama, duk ana yin giya da su, ko wata ilma a ce da masara. To dai duk waɗannan abubuwan ba su haramta ba, amma in an haɗa da sunan giya to ya zamo haramun. Shi yasa kowace giyar da sunanta, kowace giya. Shi yasa har akwai nabiz ma wanda ake yin ta da tsimi tsimi. To akwai giya Wanda ake kiranta da suna ji'atu. Ita ji'atu ana yin ta da alkama da sha'ir. To su duk giyar da aka yi ta da alkama da sha'ir suna kiranta da suna alji'atu. Wadda kuma aka yi ta da zur, gero, ana kiranta da suna almazru. Almazru ita ce wadda giyar da aka yi ta da gero. To akwai kuma giyar da ake ce mata sukurkatu, kamar burkutu. To ita ma in an yi ta da dawa ana ce mata burkutu. To su kuma a larabci ana ce mata sukurkatu. Ita ce wannan giyar. To duk giyar da aka yi ta da tsimi, kamar tsimin abin da ake ce masa dabino ko inabi, ita ake cewa nabis. In aka tsima sai a tsame shi daga ciki. To wannan diddigar aka zuƙa aka rufe, za ta yi kumfa, za ta taso, za ta yi kaza, sai a girgiza. In aka girgiza aka fito da ita, to za a sha. Giyar kuma da ake ce mata hantamu, wadda aka batta a jikin tumba ta bishiya, aka rarake tsakiyar bishiyar, aka sa mata kalun, sai a kawo abin da ake haɗa giyar a ciki a saka, sai a kawo ganyayyaki a rufe. To wannan ita ma aka jima, aka ɗan kwanaki, aka zo aka ɗauko ta, za a ji tana wannan bugawar. To in aka sha ta, ita ma giya ce, ita ce ake hantamu. To nau'i ne na nau'o'in giyar da suke amfani da shi, wanda kuma dukkaninsu giya ce. To haramun ne. An saukar da haramcin giya a lokacin ana yin ta da abubuwa biyar. Yanzu kuwa ma ya san abin da ake haɗa giya da su, adadin su, ingredient ɗin da ake haɗawa, wa ya sani? Sai kamfani, sai kamfanin da suke yin giya. Allah ya sauke. Amma dai suna cewa abin da ake haɗa giyar dai alcohol ake ce masa, ko an alcohol da ake ɗan haɗawa da shi watakila. To shi kuma alcohol ɗin ana sa shi duk turare. Algatuwa haka ba maltina za ka daina sha ba, turare ba zai ka daina shafawa malle ba. Ana jefa alcohol ɗin a jikin duk turare. Shi ko da shi ana haɗa shi, sinadari ne kuma da ake yin mai giya da shi. Maulamu Shehu Tijjani, wata rana mutane almajiransa sai suka je Ingila, Ingiltara. Sai kafin su tafi sai aka gaya masa cewa ana yin sukari da ƙashin alade, da ƙasusuwan alade ake haɗawa ana sukari. Za ka zo aka ba shi labari. Shehu Tijjani shi kuma mai son shayin ataye ne, Abul Abbasi. Ana gaya masa ya ce subhanallah, to daga yau mun daina shan shayin ba, ai sai mun sha shayin za a buƙaci sukarin ko, to daga yau mun daina sha. Ya daɗe tsawon shekaru, sai wasu mutane almajiransa suka je Ingila suka gano masana'antar da ake sukari da rake da abubuwan da ake haɗawa. Suka ga ce to shehu ko yanzu mun je mun gano da idonmu, mun ga yadda ake haɗa sukari. Naka abincin da aka faɗa ba daidai. Sai ce ai na baznahu li rabbil bariyati. Shi da ce ai tunda nace na bashi, na bashi ne dan Allah, ba zan ƙara komawa masa ba. Har ya koma ga Allah bai ƙara shan sukari ba. Wannan wasu ne waliyai na Allah, su ne sufaye na ƙwarai na Allah. Kazalika abai, su ne iyayenmu a cikin tasawufin, su ne iyayenmu a tasawufin. Yace ya bashi dan Allah kurin. Ya yi shekara 40 bai yi ƙara'in sallah ba, bai taɓa sallah a shekara 40 ba a cikin jama'a ba. A shekara 40 ba ƙara'i ba ya yi ta a cikin jama'a, ya ce bai sallah a cikin jama'a ba shekara 40. Abul Abbasi, a shekara sau nawa kai fashin sallah? Sau nawa sallah ta wuce ka a shekara guda? Ko a ce sau nawa ma ko a wata? Kai in ma kai din wataƙila ka ji ma ka ma manta, saboda ba ka ɗauka abun wani abu mai abun nan. Dan ka je nan masallaci an tada sallah an wuce ka, ba ka damuwa, saboda ba ka ganin abun wani abu ne mai girma da kima a wajenka. Da su kana Allah kenan. Allah ba mu albarkar su. Yace to a lokacin an hana mu shan giya, a lokacin ana yin giya da waɗannan abubuwan guda biyar. Sai ya ce me? Wal khamru.
ما خامر العقل.
Duk abin da ake kira giya, abin da ya juyar da hankali. In dai ya juyar da mutum hankali shine giya sunansa kawai. Ma khamaral aqla, to wannan shi ake kira giya.
متفق عليه.
Misali, duk mutumin da ya sha wani abu da zai dinga sirrin zance, bai san me yake faɗa ba, to wannan abin giya ne. Zai yi sirri, ya sha wani abu, abin da ya sha kuma ya fitar da hankali, kuma yana sane ya sha abin, ba wai wanda bai sha ba bai sani ba.
Kamar ya sha magani ya yi overdose bai sani ba, ba za a ce giya ce ba, kuma ba za a ɗauke shi hukuncin giya ba, amma yana sane ya jiƙa fura ta tsami don te wannan ya sha ya bugu, to ai wannan giya ce, ya zama giya. So da haka a lokacin ya faɗa mana cewa wal khamru, ita abin da ake kira giya, ma khamaral aqla, duk abin da ya tumanyar da hankali. Na'am.
متفق عليه.
To Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙare da a gare su.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.
كل مسكر خمر.
Duk wani abu mai sa maye, kaga kullu ɗin nan ta haɗa mai komai, har afiyon. Afiyon, an san afiyon? Wiwi kenan, ita ce afiyon. To har ita, in dai kai ko sigari ce in ka sha za ta fitan ma da hankali, hamrun ce kawai, giya ce. Kullu muskirin, duk abin da yake sa maye, hamrun, giya sunansa. So da ka cire duk su Benylin da ƙwayoyi da allura da ake yi ko da wanda ake sha na hayaƙi da komai. Ya sa maulanmu Shehu Atiku har littafi ma yi akan haramcin shan afiyon, ita wiwi din, tun a wancan lokacin nasu har littafi yayi, da kuma ar tabi'a. An san tabi'atu? Lofe. Yanzu an daina yin ta malama, ku ne kuka san lofe malama Madu, ku ne yan shekara 70 80. Eh, lofe yanzu akwai shi kuwa? A wai masu amfani da shi. Sun yi karanci. Yanzu yara ma ne yanzu ba san lofe ba. Malaman, ka san lofe? A nan unguwa akwai masu sha a baya? To ka ata da balli. Lofan hawa hawa ne. Maganin tauri da shi. To duk shi a ya ce irin wannan abin da ake shawa a cikinsa a matsayin sigari ko taba ko wadda ake sa ta a baki ko kulle taba gari, to duk wannan ya halatta fiye a so a lokacin ma a ga kana shan sigari ai ba ƙaramin zunubi ne a wajen mutane ba, sai a ki baka aure wallahi. Kana shan sigari ai sai a ki baka auren ya. Eh, tunkura. To ka ji ga wata ma tunkura. To ba zai yiwu a bawa mutum aure idan yana amfani da irin wayannan ba. Shi yasa sai amfani da lofe, sai ce ai magani ake sha na tauri, maganin tauri ne. To ai zari'a ce da za ta bayi zuwa ka koma me kana shan waccan tabar. Da anguwa sai mutum ya gama fetsare idansa sai a gan shi yana shan sigari. To ƙarshen mara kunya kenan a unguwa. Har lissafi za ga babansu bai taba yake sha, babansu taba yake sha. Ƙarshen rashin kunya da mutum zai yi kenan a gan shi yana shan sigari. Mu ko in aka wani ya aike ka kaje ka siya a unguwa wai ya baka kaso masa sigari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kamar a kashe ka a gida. Iyayenmu fa na da fa, yanzu ko a gidansu ake sai da ƙwayar, a gidansu ake sai da waiwun da ƙwayar da sauransu. Iyayen duka su nan, saboda abin da za su ci kawai. Ina da magana yaron nan shi ke kula da mu, duk nauyin gidan nan a kansa yake, amma kuma ga abin da yake sayarwa. Uwar da uban duk sun sani, kuma babu wani abin damuwa. Yanzu an san can ba guri da yara suke shaye-shaye a unguwa, an sani, kar ku bi nan gurin, akwai yan shaye-shaye a gurin, suna nan suna abin nan ɗin su. Kawai an san su, dan wane ne, dan wane ne, duk an san su. Yanzu ta ba ta zama abin nan ba wata abar damuwa ba. Allah ya saka Maulana Musha Ahmad Tijani ya ce duk ɗan ɗariƙarsa haramun ne ya sha taba. Ai zari'a ce da za ta baka rashin kunya. Ya ce bai haida da shan taba ba tun a shekara fa wajen 300 da wani abu yanzu. Ya ce bai halatta ɗan ɗariƙarsa ya sha taba ba, shi baya buƙata. Kaji wata karama ko? Yanzu ko rashin Tijani bai da karama, wannan karamarsa ce. No smoking ba? Ko ina ma ka je, Shehu Tijani ce kar a sha, kar a sha. Sai yanzu karamarsa kawai ake tabbakawa, no smoking. Eh, no smoking, da kana ce no smoking. Shehu Tijani ce kakka sha taba. In ba shi da wata karama, to wannan ma karamarsa ce.
Allah ya ba mu albarkarsa. So da haka dukkan abin da yake tuman yadda hankali to giya sunansa. Kullu muskirin khamrun, duk wani abu mai sa maye giya ne.
Wa kullu muskirin haramun.
To kuma duk abin da zai iya sa ka mayan haramun ne. In dai za a sha shi da niyyar maye to haramun ne. An fahimta? Yawwa, shi yasa akwai bambanci a wajen malamai, kamar shi a wajen Abu Hanifa ya tafi akan cewa yadda ya fahimci maye giya, sai abin da zai iya sa ka maye shine giya. Ya sa ka tambele da maye, to a wajen Abu Hanifa shine giya, kuma shine yake da zunubi. Amma dan zaka sha giyar ba za ta yi ma komai ba, to a gun Hanifa baka da zunubi. A wajen Imam Abu Hanifa baka da zunubi. In zaka sha ta ba za ta yi ma komai ba, to ba komai. Sai malamai suka ce a'a, in dai sunan abin mai sa maye, me maye zai canja ma idanka, zai canja ma tunaninka, ai akwai bambanci, zai canja maka mu'amalarka, zai canja yadda kake, to wannan abin sunansa giya kuma haramun ne. Bambancin Abu Hanifa da sauran malamai kenan. An fahimta? Yasa wajen Abu Hanifa mutum ya sha giya bai maye ba, ba za a yi mai ba, ba za a yi masa haddi ba, saboda ba sa shi tambele ba. Amma in a wajen sauran malamai guda uku, in dai mutum ya sha sunan ta giya, sawa'un an gani an fahimta ko ba fahimta, domin faɗi hadisin bai da warin bakin giyar tasa kawai aka ce a masa me hukunci. Allah ba mu fahimta. Saboda haka duk wani abu da zai sa ka maye, sawa'un Benylin ne, a wiwi ce, sholishe ne, madarar sukudayin ne, warin ban ɗaki ne na masai da ake yi, warin kwata ne, duk mutane suna amfani da shi, allura ce ko fetur da za a girgiza mutum ya sa wa hancinsa a gurin ya sheƙa ya buga masa ƙwaƙwalwa, mutum ya faɗi ko ya dinga tafiya yana tambele ko ya samo allura ya wa kansa, wannan sunansa giya. Ko hankici. To na'am, daka. Na'am, a dinga shaƙa. Me ake shaƙa?
Wannan abun fetur.
Fetur. To kaji, to kaji, to kaji. Saboda haka wannan giya ce, wal iyazu billahi. Saboda haka duk abin da zai sa ka maye sunansa giya.
Akhrajahu Muslim.
Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin. Sai mu karasa shi na ƙarshe.
Wa an Jabir.
Daga Sayyidina Jabiru, Allah ya kare da gare shi.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Jabiru ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu,
ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun.
Da abin da zai sa ka maye, in dai zai sa ka maye, to ko mun kankanta san ka ɗanɗana haramun ne. Giya, in dai sunanta giya, wai ka ɗanɗana ka ji testin ɗinta, ai kaga wannan ba zai sa ka mai ba, ba zai sa maye ba, amma dai tun da giya ce to haramun ce. Wannan hadisin kamar ya fi gamewa. Kaga maganar Abu Hanifa na cewa sai an yi maye, to kaga wannan hadisin yayi superseding nata, cewar in dai sunan abin giya zai kuma iya sa maye, to koya ka ɗanɗana shi wannan abin haramun ne.
Akhrajahu Ahmad wal arba'a.
Imam Ahmad da shugabanni huɗu suka fitar da wannan hadisin.
Wa sahahahu Ibn Hibban.
Ibn Hibbana ya ce hadisin nan ingantacce ne.
Wa Ibn Abbas.
So wannan su ne hadisai guda huɗu da Ibn Hajarin al-Asqalani ya kawo su a wannan guri a bayani akan abin da ya shafi shan giya ko kuma hukuncin giya ga maye da kuma wanda ya shata. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Sai yasa mutum yayi ƙoƙari ya ƙauracewa duk wani abu da ya san zai iya sa shi maye. In dai zai sa maye to a kauce masa, domin kada mutum ya fada cikin wannan musibar. Allah ya kare mu. Na'am. Sai mu kwana nan. Allahumma salli
ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Na'am.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وإن لم يقدر على مس الماء.
To ana magana akan yin sallah ga wanda ba shi da lafiya. Mutumin da ba shi da lafiya kuma ga wakacin sallah yayi, ya zai yi sallah? Wato littafin risala. Malam ya bayani a baya cewa fa ita sallah ba a cewa mutum ya jinkirta ta ya batta sai nan gaba yayi, matuƙar yana cikin hankalinsa. Ko a ina kake, kai ko a prison, kai ko a cell ɗin 'yan sanda, kai ko a ina kake, in har wakacin sallah yayi kuma kana cikin hankalinka, to ana buƙatar ka zo da sallar nan. Sai dai idan baka da hankali ko kana cikin bacci, to wannan an ɗauke maka. Don Allah an fahimta? Wato ana so a nuna mana mahimmancin sallah. To shi mara lafiya idan lokacin sallah yayi kuma rashin lafiyar ta sa ba zai samu dama ya taɓa ruwa ba da zai yi alwala, lidararin, saboda wata rashin lafiya da ta same shi.
أو لأنه لا يجد من يناوله.
Ko kuwa da sababin cewa shi ba shi da wanda zai iya miƙo masa ruwan, gashi a zaune jaɓe akan kujera yana fama da lalura ta rashin lafiyar kafa ko ta lalura, ga kuma ruwan a kusa da shi, amma ba shi da ikon da zai miƙe ya taɓa ya karɓi ruwan, gashi kuma ana ta kiran sallah. Ko ba lalura mutum zai iya faruwa da shi ta rashin lafiya, amma ba wanda zai iya miƙo masa ruwan yayi alwala.
تيمم.
A lokacin ya wajaba a kansa yayi taimama. Ya wajaba yayi taimama, amma ita ma da sharaɗinta. Kaga taimaman nan da kake gani, wallahi in ka ɗauki matasa mutum 100, da ƙyar mutum 90 ko 70, kai bashi mutum 40 ma, bashi mutum 30 a cikin matasan maka ce su yi maka taimama, wallahi ba za su iya ba.
Ɗaya ma, in dai ba yana zuwa irin wannan majalisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum ɗaya ma wallahi.
Matasa da a yi taimamar ana yin ta saboda rashin ruwa a gari da unguwa, sai ka samu unguwa gari rijiya guda ɗaya ce, wataƙila duk ran da za a yi yasa a rijiyar garin sai ya zama na me babu ruwan da za a yi amfani da shi. Saboda wanda aka samu na me na sha ne kur da lallaɓawa. Saboda to yaya zai yi taimama? Kuma ana tafiya ta da ba irin ta yanzu da abubuwa suka zamo kusa kusa ba, daga nan zuwa wuce a mota zaka, da ku a jaki zaka ko a doki. Saboda haka dole tafiyar da zaka yi sai ka buƙaci ruwa, in lokacin sallah ne sai ka buƙaci kai alwala, in ba ka dole kai taimama. Saboda haka dole kana da buƙatar ilimin wannan. Yanzu ga duk inda kake ga mai fiya wuta nan ga mai faro nan, amma a matsayinka na musulmi tambayar su da Allah sun iya taimama. Sa ɗanka a gaba, ɗan shekara 20 da ka haifa yayi maka taimama. Ka tara 'ya'yanka ka ce su ma taimama da Allah, kowa ka kira shi individually, eh ka ce ya gwada maka ya ake taimama saboda bacin rana. A dama uban ayi ba zai yi aure ba bai iya taimama ba, ba zai yi aure bai iya taimama ba.
فإن لم يجد من
Saboda haka sai ya taimama, sai ya taimama. To ya ake taimama? Sai malam sai fara yin bayani. Ai idan bai samu wanda zai miƙo masa turɓaya ba, ashe ya gaya maka da me ake taimama? Da ƙasa ake taimama. Da ƙasa ne ake taimama. To kuma yanzu ɗakin namu tayil ne, marble ne da fenti mai kyau irin wannan da ake yi. Shi ko a lokacin dandariyar ƙasa ne zamanin su malam. Eh, ba wani abu da za a yi in ba tabar makarauni a shimfita da ɗaki ba. Malami ne ke sa buzu, ai waye sai sa buzu da? Ai sai malami, sai a masallaci. Yanzu duk unguwannin ka kewaya wani masallaci ne ka ga buzu? Kaf ka kewaye ta, wani masallaci ka ga buzu? Daga nan aka fara janye wa mutane kimar ilimi da addini. Da ka je soro ka ga buzu ka san nan soron makaranta ne, ko da takalmi ba za ka shiga ba. Yanzu fa ni kaɗai ne akan buzu a nan gurin, ko kun ɗauke mun shi? Babu buzu, an ɗauke shi. Sima ce ta malamai a baya, sima ce. Yanzu ma cibiyar kura.
نعم.
Saboda haka sai a samu ƙasa a nan, duk gidan da ka je ƙasa ce. To yanzu ka gidajen namu interlock ne da tile da kuma tarazo a ƙasa. Sai ce to in bai samu wanda zai miƙo masa ruwa ya alwala ba, to inda yake Ƙasar da yake sai ya taimama da ita, tayammama ko? To wa in lam yajid man yunawiluhu turaban, in bai samu wanda zai miƙo taimamar ƙasar inda yake ba ƙasa ne, ko bai samu wanda zai miƙo masa gurin ya taɓa ƙasa yayi ba.
تيمم بالحائط إلى جانبه.
In kana me?
إن كان طينا.
Aw alaihi me?
عليه طين.
Idan zai yi taimamar a ɗakinsa ko a inda yake, to sai yi taimamar da bangon ɗakinsa. Zamanin malam ƙasa ce da tubali ake gini. Ginin ƙasa ne da tubali. Yanzu ku nan in dai Bacirawa zai ya ga ginin ƙasa, in ba ka shiga Katsinawa ba. Yana ina ginin ƙasa yanzu da zaka gan shi ginin ƙasa ne zuriya, gaba ɗaya gidan ƙasa ce. Sai malam ce to sai kai taimama da bangon ɗakin da kake ciki. Da duk ginin da kake gani, duk ɗakin, duk gidan ƙasa ce, tubali ne ake yin bulo, kuma a yi tubali sannan a kwaba ƙasar, a zuba mata ciyawa, a zuba wata mai makuba, a yi duk abin da za a sa su toka, su gishiri, a sa haɗi, a gyara yadda za ta yi danƙo, a zo a gina da ita. Malam sai ce to ka yi taimama da ita wannan ƙasar. In baka samu wanda zai miƙo tubali da za ka yi taimama ba, to ka yi taimama da bangon ɗakinka. Amma fa in bangon ɗakin naka ƙasa ce zuriyan, ba siminti a jiki, ba dutsen bulo, au alaihi ɗinu, ko kuma bulo ne aka gina ɗakin da shi, amma filastar da aka yi da ƙasa aka yi. Zai yi a yanzu kuwa? Zai yi? Ba zai yi ba. Da wala ya ce to ko dai an sa tubali ko an sa wani abu, amma dai ginin da aka kewaye ɗakin kamar filastar ɗakin da aka yi ya zamo ƙasa ce zalla. Da duk ɗakunan mu haka suke na gidaje in ka je, sai dai a shafa mata farar ƙasa ko a sa mata makuba, amma dai ƙasa ce. To in irin wannan ɗakunan ne, sai kawai kai buga kai taimama da bangon da ke jikin ɗakin naka. Da Allah an fahimta? Wannan ya nuna maka da me ake taimama, da ƙasa ake taimama. Istisna'in malam da ya ce in kana ɗina, in fa taɓo ne ko yumɓu ko ƙasa ko turɓaya, au alaihi ɗinu, ko kuma an yaɗe bangon da taɓo, ko da dangakara ce aka yi, amma dai aka zo aka gine ta da taɓo, to ka iya yin taimama a jikinta. Fa in kana alaihi jibsun, amma idan akwai jissun ne ko jibsun, idan akwai gari na siminti, au jirun ko gare-gare, shi ma abin da ake siminti ne da shi a lokacin.
فلا يتيمم به.
Ba magana taimama da shi. Da haka duk gidajen nan namu ba za su yi taimama ba. Ina asharaf mai sanya taimama? Shi ne da aka abu da zai ce ai shi taimama zai yi. To duk gidajenmu ba za su yi taimama ba, saboda bulo da aka gina gidajen da shi siminti ne, ba ƙasa ba ce. Har a gama ginin gidan naka, in ban da cikon da kai a ƙasa ma inda ka zuba ƙasa, ko baka yadda ma a shigan maka da ƙasar ba. So daga tun daga nan an ƙara nesanta ka da me, da taimamarka. Amma duk da haka masu wayo wanda suka san addini sai ya samu dutsen wuta irin wanda ake kan kura ɗin nan, wanda ake yin gidan mai a gidajen mai, kaga shi na a banza suna binnewa. Don kasai guda ɗaya dai madaidaici sai mutum ya ajiye shi a ɗaki saboda ɓacin rana. Saboda ɓacin rana. An tashi da dare ba dama a yi sallah, ana da wannan damar sai mutum ya taimama sai ya sallah. A rashin lafiya ta zo mutum ba yadda zai, sai ya taimama sai ya sallah, wanda ba suka damu da addini. Da Allah an fahimta? To yanzu fa ba ƙasa a gidajen. Saboda haka to ga da abin da ake taimama, ba a taimama da wannan bangon namu, ba a taimama da shi. Fala ya tayammamu bihi, ba zai taimama da shi ba. An fahimta? To an bashi kwa ƙara. To a bashi haka sai a tashi wal musafiru ya khuzuhul waqtu, sai kuma shi matafi shi ma in lokaci ya cin masa kuma gashi ba damar da zai tsaya yi sallar, to ya zai yi sallar? Ya zai yi sallar? A yi sallar yana kan babur ɗinsa ko motarsa, ko ya yi sallar a jirgin sama? Me matsayin sallah a jirgin sama a yau? Ko ba a yi? Me matsayin sallah a mota ana tafiya?
Za a je wancan garin so kaya, sai a ce ga lokacin sallah ya mutu ya shiga cikin mota kuma ya yi sallah a mota, me matsayin wannan sallah? Kana so ka ga wannan amsar? Ka je ka duba fiqhus sunna, shi ma ya kawo wannan matsala. Sai kuma ka duba littattafan mu na fiqhu, sai ka ga to ya suka ba da fatawa akan hakan. Na'am, Allah ya ba mu fahimta.
آمين.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shi ɗalibi dole sai da nazari, sai da bincike. Yau ba wai kawai abin da malami zai baka ba, malami so ake ɗora ka a hanya kawai kai ta tafiya. Yau da an faɗa abu to kai kuma sai kai ta ƙoƙarin yadda za ka je ka nemo shi. Me matsayin wannan abu, ya yake? Bismillah, Riyadus Salihin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillah rahmanir rahim.
ولا تمشي في الأرض مرحا.
Ana cikin bayani a cikin Kitabul Ma'murat, babi da yake bayani akan abubuwan da ake nema a gani a tare da ɗan adam. To kuma sai ya ƙulla mana babin da yake haramta girman kai ko jin isa ko ganin za a iya. Eh, kawai in ba mu ba wanda ya isa, in aka wuce ta kanmu kuma an gama. A'udhu billah. To Allah baya son haka. Shi yasa sai Allah ya faɗa a cikin wannan sura, Suratul Isra'i, yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala tamshi fil ardi maraha. Ya ma'aikin Allah, kar kai tafiya a doran ƙasa. Ba yana nufin manzon Allah ba, ai shi sayyidul mutawadhi'ina ne. A da kai ake iyaki ani ya jara, ke kai nake faɗa amma wannan nake nufi. Kai nake faɗan amma wannan nake nufi. Saboda haka ba annabi ake nufi ba. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, to ba shi din ba ne, ana nufin al'ummarsa. To nan ana magana da mummuni mai imani, sai ake manzon Allah maganar dan ta tsorata ka ta shiga jikinka. To ba da shi ake ba, da kai ake. Shi a yadda aka tsara shi dama babu girman ka, babu wannan ɗabi'ar a tare da shi gaba ɗaya. Duk wani hazzi na illa Allah ya cire shi a jikin annabi. Yana zuwa duniya aka fara cire masa wannan hazzin shaidanin. Yana gidan Halimatu Sa'adiya aka ƙara cire masa me wannan hazzin shaidanin. Ya zo sanda za a aiko shi aka ƙara me cire masa hazzin shaidanin. Sanda ya zo zai Isra'i bayan shekara 10 da aiko shi aka ƙara me cire masa wannan hazzin na shaidan. Saboda shi babu wannan a tare da shi. Har wata ran dan ya goge tunanin wani abu ka iya faruwa da shi, ko a cewa ne yana da aljani, yana da mala'ika, kowa yana da shi, sai annabi ce ni na kama nawa aljanin da daddare, na daure shi a jikin tumban masallacin nan, jira nake gari ya waye in fito in ba da shi, in ɗaura masa igiya irin yadda ake wa biri, in ba yaran Madina su shiga Madina suna nuna shi. Manzo Allah sai ce sai na tuna addu'ar dan uwana Annabi Sulaimana. Yace sai na ji kunyar Ubangiji na ƙyale masa wannan matsayin. Wa habli mulkan la yanbaghi me li ahadin, shi yake tasrifi da aljanu. Sai ji sai ce sai na ji sai na kwance shi ya tafi. Ashe kenan duk wani an baɗinin an yi, to a zahirin ma sai ya tabbata, kuma sai ya tabbatar ya faɗa da kansa. So da ba da shi ake ba. Wala tamshi fil, in yana tafiya kansa a ƙasa baya daga kai sama, kuma in yana tafiya kai kace cicciɓo shi ake yi gaggawa, yana tafiya kamar yana saukowa daga tudu, haka yake tafiyarsa, ko baya daga kai yana kallon nan yana baya yi, sai dai in ya tsaya sai ya dago kai, baya yin haka. So da ba da shi ake ba, da mu ake. Me marahu? Marahu shine khuyala, jin izza da takama, ana tafi ana kallon nan ɗai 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 ɗai, ana kallon nan ɗai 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 ɗai, irin da yadda shugabanninmu suke yi yanzu ko. To manzon Allah baya yi. Allah ya ce kar kai haka ya ma'aikin Allah. To amma kuma kar kai tafiya fa da za a yi ganga dinga ganin ka kamar wani wulakantacce wulakantacce. A kan mutunta kanka gwargwadon darajar da Allah ya baka.
وقال تعالى:
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a wata ayar:
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Allahu akbar.
إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Shikenan, Allah ya rufe maka ƙofa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, wannan kissa ce da Annabi Luqmana yake gaya wa ɗansa, yake masa wa'azi. Sai ce, kai ɗana, kada ka zo wajen jama'a za ka wuce ka ɗage musu kai, ka dinga ɗaga musu kai, kana nuna cewa su ba su isa wani ko kallo ma sun ishe ni. Akwai masu wannan ɗabi'a, in ba shi ne da kai ba wallahi ba kai isa kulawa a wajensa ba, ba kai isa mu'amala ba. Allah ya ce wala tusair haddaka linnas, kakka dinga ɗaga wa mutane kai, kana ɗaga musu kudukukinka, kana nan su ba su isa ba, waye isa mana kaza, irin cin kan nan da mutane suke. Yace da ɗansa, to kakka yi musu haka. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka dinga takama a ban ƙasa, wallahi sai ta rufe ka. Iya takawar da kai mata za ta dawo kuma ka koma ƙasanta. Yanzu ita za ba ita za a taka ba, kai za a taka. Domin yanzu idan aka hau sama, mutum ya hau dokin, ya hau wuyan ka nan, ai kai ya hau kanka ko? To in wani ya ƙara hawa kan wa ya hau? Ina waye fi wahala? A to kai ɗin da in aka ƙara ɗorawa ba, kai aka ƙara ɗorawa wahala. Saboda kai ne za ka koma ƙarƙashin ta. Ka gama takamar da izzar a kanta, ka gama cakarta, ka gama duk abin da za ka yi. To kuma yau ga ka an buɗe ka, yau ka dawo ciki na. Minha khalaqnakum, minha khalaqnakum. To gashi ka dawo cikin ta. Yanzu gashi dai ka dawo, amma ta nan ka fita. To kuma gashi ka dawo. Dai banda hikimar Allah mala, ƙasa ce aka ɗiba kuma aka jefa ta a cikin mahaifa. Shikenan wannan ce aka ba da ita ga ɗigon maniyin kuma ga wannan ƙasa. Shi yasa inda aka binne ka to da gurin ake haɗa halittar mutum. Haka hukama suke faɗa. In ka duba Hayata Hayawanatul Kubra ya kawo wannan, ce inda kaga an binne mutum to da gurin ƙasar gun aka haɗa halittarsa. So daga duk inda yake a duniya sai ya dawo gurin ya mutu, kuma sai an binne shi a gurin. So da aka yi ce to kakkai tafiya a ban ƙasa kana jin izza kana takama, wataran buɗa ta za a rufe ka. Inna Allah, Allah Maɗaukakin sarki fa, la yuhibbu kulla mukhtalin, Allah baya son duk wani mai homa, fakhur, mai alfahari da jin izza. Allah baya son sa. Duk nagarta aikinsa inda zai dinga ganin ya isa, to wallahi wallahi sai Allah ya barar da lamarinsa. Shi yasa ka kiyayi jin izza, ka kiyayi takama, ka kiyayi nuna isarka, ka dubi girman Allah, ka dubi horewar Allah ce, ka dubi taimakon Allah ne ya maka haka, sai ka zauna da Allah lafiya. Shi yasa mutum ya guji jin izza.
ومعنى تسعر
Tusair haddaka ay tamiluhu wa ta'ridu bihi anin nasi takabburan alaihim. Shine ma'ana tusair, ka dinga daga kai kana jiwa mutane, kana jin izza, wani ma kana gaishe shi yana ɗauke kai, ko haka ba. Wala tusair haddaka lin nasi, barka da ko kallon ka ma wai bai ma ji ba, bai ma ji ba, kama isa a kalle ka ba. Allah ya ce kar ku yi haka.
المرح.
Marahu at-tabakhturu, jin homa da takama da izza, to kar ku yi haka.
وقال تعالى: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Allah ya faɗa a wata ayar: Allahu akbar.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه إن الله لا يحب الفرحين.
La tafrah inna Allah To kaji ba. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa wannan a cikin suratul Qasasi. Allah yana magana da a duniya gaba ɗaya. Yake cewa bara mu ba ku labari. Inna qaruna, qaruna da kuke kallo, min qaumi Musa, yana daga cikin jama'ar Annabi Musa. Ba Annabi Musa ba ne ba. Shi Annabi Musa bai mallaki inda zai kwana ba. Kakkai tsammanin wai talauci da Allah ya jarrabe ka da kai dan baya ƙaunar ka ne, ko dan baka isa abun Allah ba. Shi wancan da yake homa, yake fantamawa, yake fajirci, Allah yana ta sakan mar dukiyar, kai tsammanin wani abun kirki ne ko wani abun arziki ne da zai hana ka ganin girman Allah da bin Allah, ko ka dinga ganin Allah bai ma komai ba. Ga wane yana homa yana fantama, Allah yana daɗa tura masa.
To ga Annabi Musa bai mallaki inda zai zauna ba, kuma shine na uku a duk halittar da Allah ya yi. Ga kuma Ƙaruna, fabaga alaihim, sai yayi musu me ma'ana fabaga alaihim? Sai dinga yi musu izza, yana nuna musu ɗagawa ta hanyar zalunci akan abin da suke aikatawa, yana nuna cewa su ba komai ba ne saboda dukiyar da Allah ya bashi. Fabaga alaihim, sai dinga nuna musu ba komai ba ne, ku ɗin banza, me za ku yi duk abin da ma za ku yi, me za ku iya mana, mun fi ƙarfin ku ta ko'ina. Kai baka fi ƙarfin Allah ba, kai baka fi ƙarfin Allah ba. Me Allah ya ce me kuma tare da hakan fa, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuhu bil usbati ulil quwwati la hawla wala quwwata illa billah. Allah ce tare da gallazawar da yake Annabi Musa, tare da fitinar da yi wa Annabi Musa, tare da jarrabar da aka dora masa yana wulaƙanta Annabi Musa, Allah ce na tura masa dukiya, mukullin taskar dukiyar ba dukiyar ba, mukullin da yake kulle ɗakunan dukiyar tasa. Allah tabaraka ta'ala ya ce ƙatti ne suke ɗaukarsa, ƙatti suke ɗaukan mukullin da ake aje suto-suto na dukiyar. Me ka samu, me kake ma da shi kai yanzu, me kake da shi a abin da Allah yake da shi? Da annabin Allah yake takara, da manzo na Allah yake takara, da ulul azmi a cikin annabawa yake, da mutum na uku a duk abin da Allah ya halitta. Ba shi da abin da zai kai bakinsa Musa, rigar da zai sa banda bargon da ya mallaka bai mallaki wani abu banda sanda. Amma ga Ƙaruna, mukullin taskar ɗakin da ake ajiye dukiyoyin ƙatti ne suke ɗaukarsa. Da Allah kaga dai in ka ce yanzu yayi nauyin tan guda na siminti, shine sai ƙatti an taru, sai an taru za a ci za a ɗauki tan guda a sa tan guda a cikin abu a jera siminti buhu 20 akan abu a ce a zo a kama. Ai sai katti irin su kama suna da ba kama suna ko su ne za su iya ɗaukar wannan. To irin wannan mukullayen su Allah ya bashi kawai na rufe ɗakuna ne, ba wai inda dukiyar take ba. Duk girman gidanka dai kaga dai iya girman mukullin gida, ko ba haka yake ba? Duk girman gidan ɗan mukullin gashi aljihu yake. To shi inda ta fuskar take mukullin ne ake musu haka. Yasa yake jin izza, yake ganin kamar Annabi Musa ma ba a daidai yake ba. Haka ai duk wanda yake da wadata in ba ya samu tarbiyya ba haka yake kallo, haka yake kalla. Allah ya ce iz qala lahu be qaumuhu la tafrah, sai mutane suka dinga cewa to duk wannan abin da kake dai kakka dinga mana izza, kakka dinga izza, kana ganin cewa kai ka isa dan ka isa ne, inna ma utituhu me dole ce ma ta sa Allah ya ba mu, mu ai dole ma Allah ya ai da mu. Ha ai ba masu wannan sautar abin nan, ai wallahi yanzu wannan lokacin dole sai an yi shi da mu, ko ba haka ba? Wannan magana Ƙaruna ce. Sai ka ce inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu irin wannan ɗabi'ar taka, baya son masu irin wannan jin izza da ganin an isa. Allah sai ya ƙyale shi, sai da ya gama duk abin da zai gama, fa khasafna bihi wa bidarihi.
إلى قوله تعالى
Shikenan Allah ya ce ai a ƙarshe sai Allah ya ce to da shi da duk abin da ya mallaka sai na ce ƙasa ta kama su. Dama ba Allah ne bayar ba, kuma har yanzu yana ƙasa da duk abin da ya mallakan Allah ya dilmiyar da su a ƙasa, ba abin da Allah zai yi da su. Shi yasa ka nema a taskar Allah ba ta ƙarewa, taskar Allah ba ta ƙarewa. Wata rana Annabi Sulaiman ya ce yana buƙata a bashi dama da Allah ya ciyar da duniya. Sai Allah ya ce ya bashi dama na lokaci guda da Allah zai ci da duniya. Shikenan aka bashi dama, zai sa aljanu aka yi manya-manyan tukwane. Ka san dai tukwanen da za su yi ba za su misaltu ba, na kan ma mu wahalar da kanmu, an sa dai aljanu sun yi tukwane. Shikenan suka gama tukwane, Annabi Sulaiman ya sa aka yi ta dafa abinci, aka yi ta abinci, aka dafa abinci iyayensa. Kaga dai duk ƙasaitar Bilkisu, ƙasaita tanda ta turo mutum 10,000, ta turo mahaya da giwa da zakoki, ta turo ta ce a turo su wajen Suleiman, fa inni mursalatin ilaihim bi hadiyatin fa nazilatin bima yarji'ul mai kawai ran tura masa an gani in ya karɓa to.
نعم.
Na san kuɗi yake nema. Sai ce a hudu hudu sai to ya gaya masa ai dinarai suka ɗebo da gwalagwalai ta ce a kawo maka. Ya ce wani iri? Ya ce ai ga kalansu ga kalansu. Ya ce kai ina wane ina wane? Ce gani nan ga. Ya ce a je ƙarƙashin ƙasa ruwa a ɗebo min dinaran da suka fi nata, a yi kwalta kilomita 40 daga inda za a shigo fada ta da dinaran. Kawai aka zuba kai kwalta aka zuba kilomita 40 daga inda za su shigo fadarsa inda yake, sai zama na dinarin da suka to da su koya ne nasu. Su ko wannan asalin ne da aka fito da shi daga cikin ruwa yana kyalle, sai zama na dabbobin da suka fito da su su suke kashi a kansa. Me za su bashi? Fa naziratun bi ba'd jiwal mursalina, ai ba za ta sha labari. To a kalli kasaitar da ta taho da ita, amma kalli yadda Allah subhanahu wataala ya bashi, ya ce da duniya, sai da ya gama tarawa ya ce ya Ubangiji na gama. Ka gama Suleiman ya ka gama, zai ce to bara in turo wanda za su yi amfani da shi. Sai ya turo kwaɗo daga cikin ruwa, sai ya fito ya cinye nan, ya cinye nan, ya shiga nan ya cinye, ya shiga nan ya cinye, ya shiga nan ya cinye. Ya ce to Suleiman da saura. Shi har yanzu bai koshi ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, saboda Allah ne wa min dabbatin fil ardi me. Shi yasa annabi sai ya gaya mana cewa ko da kifi a cikin ruwa in ya ga abincinsa ya rabu da yadda Allah yake bashi, wallahi sai ya ce ya Ubangiji ya haka, ce wani ne ya saba mun shi yasa ne fushi na hana kai. Allah wadan wane kifi ne yake yana cikin ruwa ma yana tsine maka, saboda ka yi sababin haramcin samun abincinsa yadda yake samu. Shine karatun da muka yi jiya kenan. To ka kula da aikinka, shi ya janyo maka abin da ka faru. Aikinka aikinmu ne, shi ya janyo mana. Domin Allah ai faɗa mana inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, sai in ka gyara shi ma sai ya gyara ka yadda kake kawai haka zai baka. Shi yasa ya ce ana inda zanni me abdi bi, kawai ya gama magana. Ya gama magana. Magana ake ta masu imani ba masu faɗa da baki ba. Imani kawai ake so ya karɓi maganar, a ji ta da imani. Allah ce yadda ka ɗaukan haka nake kawai. Shikenan ya rage yadda kake ganin Allah, ya rage yadda kake jan sa a zuciyarka, to kawai hakan yake a gunka. Kenan matsayinka kenan, matsayinsa kenan. Yasa wanda yake sufaye suke cewa wanda yake son ya san matsayinsa a gun Allah to ya kalli matsayin Allah a gurinsa. In kana so ka san matsayinka a halaran manzon Allah, kalli martabar annabi a gunka. Shikenan sai ka wuce gurin ka daina ɓata kanka lokaci kana yaudarar kanka. Yanzu sai Allah ya gama masa kuma ya ɗau Suleiman bai iya ci da duniya ba, dabba ɗaya a ruwa bai iya ci da ita ba. To aka ba wanda zai iya ci da duniya in ba Allah ba. A ce an baka wani tallafin ƙarya, ba abin da zai maka wallahi. Ƙarya ne, ba abin da zai maka, ba abin da zai yi wallahi. Fa khasafna bihi wa bidarihi. Allah ce sai na kama shi da dukiyar da kawai nan tsar da su. Kenan Allah kare mu. To jama'a ku kiyaye girman kai, a kiyayi izza, a kiyayi jin an isa na Allah ne. Alkibriya uli rabbina sifatu ta Allah ce kawai, jin isa da kasaita na Allah ne. To ka guje musu. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya ba mu ikon tawalu da kaskantar da kai. Inna tawadi'a min hisalil muttaqi wa bihi taqiyu ila al ma'ali. Malam mai ta'lim ya ce yartaqi. Da duk ba za ka zo makaranta aka ce aka yi littafi sai ka sa duk irin wa'annan littattafan ka karanta. Yanzu ko sai aka ce a malaman da suke yin wannan din ma sakarkaru ne, ba su da ilimi, zo kawai a baka karatun yanzu ka tafi kai ma ka je nahau ya gagare ka, fitar da kalma ta gagare ka, fassara ma'ana ta gagare ka, kuma yana ganin wai kai ne malami. A'udhu billah. Karatun ne ba a same shi daga wannan abun ba. Yasa ladabi a karatu yana haifar da albarka a cikin karatun. Ladabi, girmamawa da kake wa malami. Kamar idan ka karanta talimi ko ana koya maka yadda za ka nemi ilimi ne dan karatun ka yi albarka. Dan karatun ka yi albarka. Allah ya ba mu albarka. Yanzu da malamai a unguwa zai ga mutum iya malami ahalari kurin ya iya. Duk ahalarin nan sai an yi, sai ka yi nimfasa a gurin sama sannan za ka yi Ashmawi. In kuwa aka samu ɗalibin da ya fara yin Izziya, wai Sai yayi ɗan Rushidu, sai yayi ɗan Ashiru, duk sai yayi waɗannan littattafan. Sannan ya zo irin su Kubra. To amma yanzu duk nan tsarin an bar su. Ga su hayo Zabura mala. Zabura ai ta masu wa'azi ce wallahi, ko littafin Zabura ai na masu wa'azi ne. Yamma yana so ya yi wa'azin turmi a kasuwa ya tara mutane, to sai ya tattara irin wannan. Amma ka san addini ka fahimta, malami ya nade ka ba sai ya iya littafin Ahalari ko Kawa Ashmawi da Iziya, babban malami ne duk da zai je da rawaninsa. Haka suke tafiya yanzu ba. Mata malam sai dai Allah ya kiyaye. Wani malamin ma sai ka je tsoron ka rasa inda za a karantar da kai. Fakkin da ke cikin Askari, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka tara malamai 100 da suke da awon malinta ba sai fakkin sa ba. Fakki kawai da ake fitar da Askari, ƙarya ake ba yi ake maka. Haka da karatun ma ba su isa Askari ba. Ko babu wani dan bid'a ina kalubalantarsa da yake koyar da Askari a makarantarsa. Ba wani dan bid'a da yake koyar da Askari a makarantarsa. Ina kalubalantar su wallahi. Askari nake magana, ba Iziya ba, ba Risala ba, Askari. Inda dan bid'a da ya balaga a ilimin fiqh ya koyar da shi. Mun je wajen malaman namu sufa yana kwance yake fitan mana da shi larabin samala. Gaba ɗaya sai akwai nawa ane ma bayanin ta kawai ka gane alƙibla yadda zaka fitar da ita. Ai ba ta alƙibla da agogo na ma zan yi, da wayata ma zan yi, jahilin banza. In ba wayar ba ita fa ya zaka yi ka fitar? So da an ɗauke mutane daga kan tarbiyya ne yasa babu ilimin ko ba a ganin darajarsa, ba a sanin alfarmarsa. A lokutan sallah mutum ba zai iya fitar da ita ba wallahi. Lokutan sallah kuran a ba mutum ya fitar wallahi ba zai iya ba. Bai sani ba. Muhtari da kama da wai duk bai san su ba. Shiriri ta ce kawai. Su ake ganin su ne malamai. Allah mutane su za su yi karatu. Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu ganewa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.